Alhamdulillah, masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin kuma farin jini na Kanun Jaridu, wanda bisa al'ada ya saba kawo muku labarai da dama da jaridu daban-daban suka wallafa, kama daga na cikin gida nan jihar Kano, makwabtan jihohi, tarayyar Najeriya, har ma mukan tsallaka taskar ƙasashen ƙetare. A yau Laraba 16 ga watan Safar na shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 21 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Salisu Ado Suleiman zan jagoranci akalar shirin a maimakon Abubakar Sadiku da aka saba jin muryarsa yau. Kuma a ranaku irin na yau din an saba jin muryoyin Malam Suleiman Dandago da Ambasada Tahir Karaye, wanda kuma muke dakon jiran shigowar su a daidai wannan lokaci. Amma kafin shigowar nasu, bisa al'adar shirin da kun sani akan kawo muku labarai ne da ma karanto jaridun da suka wallafa su, alabashi sai mu tsallaka matakai na gaba. Kafin malaman fashin bakin namu su shigo, za mu fara da karanto labaran. Labari na farko na cewa hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama wasu mutane biyar da suka hada da Alhaji Muhammad Kabara, babban sakataren ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu, bisa zargin badakalar sama da wato samar da magunguna na biliyoyin naira. Wannan labari shafin jaridar Leadership ya wallafa shi. Labari na gaba na cewa kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta babban birnin tarayya Abuja ta umarci tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da ya gabatar da kansa domin a gurfanar da shi a gaban kotu. Wannan labari shafin jaridar Leadership ya wallafa shi. Idan muka je ga labari na gaba kuwa na cewa ma'aikata a Jigawa na korafin cewa ba su ga ragin kaso 10 na kayan kantin sauƙi da gwamnatin jihar ta buɗe a baya-bayan nan ba. Wannan labari daga shafin jaridar a shafin Hausa na BBC muka ciro masu sauraro. Labari na gaba na cewa a wata sabuwar ƙungiya ta wasu gogaggun 'yan siyasa a arewacin Najeriya ta ce ta fara lissafin samar da mafita ga yankin. A kowane irin lissafi ne wannan, za mu ji dai idan kuka ci gaba da bibiyan mu. Wannan labari kuma shafukan BBC da ma Punch a duka sun wallafa shi. Idan muka je ga labari na gaba kuwa na cewa gwamnatin tarayya ta kafa wani kwamiti mai mutum 10 da zai bibiyi tsarin baiwa ƙananan hukumomi cikakkiyar dama wadda kotun koli ta ba su a baya-bayan nan na 'yancin gashin kai. Wannan labari shafin RFI ya wallafa shi kuma muka ciro masu sauraro. Da muka je ga labari na gaba kuwa, wanda yake daga shafin jaridar BBC da Daily Post, yana cewa shugaban ƙungiyar kwadago ta NLC Joe Ajaero ya bayyana cewa zai mutunta gayyatar da rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta yi masa a ranar Laraba 28 ga watan Agustan shekarar 2024 maimakon jiya Talata 20 ga watan Agustan kamar yadda aka buƙata a tun da fari. Kamar yadda na ambata, wannan labari shafukan BBC da Daily Post suka wallafa shi. Idan muka je ga labari na gaba kuwa, shi yana cewa kamfanin samar da mai na ƙasa NNPCL ya sanar da cewa matatar mai ta Fatakwal za ta fara aiki a watan Satumbar shekarar da muke ciki ta 2024. Wannan labari daga shafin jaridar Daily Post muka ciro masu sauraro. Idan muka je ga labari na gaba, yana cewa ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya sanar da cewa Najeriya za ta samu dala miliyan 27 a wani ɓangare na tallafin dala Amurka miliyan 536 da gwamnatin Amurkan za ta baiwa ƙasashen Afirka a kudu da hamadar Sahara. Wannan labari daga shafin Hausa na BBC muka ciro masu sauraro. Idan muka je ga labari na gaba ko shi ma dai daga shafin na BBC kuma batu na tallafi, ma'aikatar lafiya a Najeriya ta tabbatar da cewa tana shirin karɓar kashi na farko na rigakafin cutar ƙyandar biri daga ranar 27 ga watan Agustan da muke ciki na shekarar 2024. Kamar yadda na ambata, wannan labari shi ma shafin jaridar BBC muka ciro masu sauraro. To labaran dai da ma wasu da ka iya shigo mana a gaggauce, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen shaidawa masu sauraronmu tare da ɗaukar takaitattun sakonninsu, musamman a shafinmu na Facebook da ake kallon mu kai tsaye akan Guarantee Radio 94.7, sai a sa Kano a gaba, za a kalle mu yadda muke gabatar da shirin, da ma kuma leƙawa shafin dandalinmu na WhatsApp kenan domin ɗaukar sakonnin naku a daidai lokacin da muke dakon jiran shigowar malaman fashin bakin namu. To idan muka leƙa shafinmu na Facebook domin ɗaukar sakonnin naku a taƙaice, akwai saƙonni da aka fara saukewa wanda za mu fara duba su kafin malaman fashin bakin namu su hallara a zauren namu. Akwai sako na farko na cewa fatan alkhairi kai tsaye yake tare da mu daga garin Yarganji. Wannan sako ne daga Idris Ibrahim Ganji. To akwai sako kuma daga Ahmad MD Aujarawa, ya ce asalam, fatan alkhairi a gare ka malam kanin jaridu, dukkan labarai sun ji hankali na. To muna matuƙar godiya. Sako daga Ibrahim Ibrahim mana cewa yana mana fatan alkhairi daga Sharaɗa Rinji. To muna matuƙar godiya. Akwai Mansur Sani unguwar Taiki, kai ma mun ga sakonka. Akwai sako daga Hudu Haruna wanda ya ce duka labaran kusan ɗauki hankali na, fatan alkhairi. A sako daga Hudu Mai Roba a Ƙofar Wambai. To muna matuƙar godiya. Akwai sako ma daga, to sakonnin ne ga sunan suna ta ƙara shigowa. Bari mu leƙa shafin dandalinmu na WhatsApp domin fara ɗaukar sakonnin, musamman wannan sako na farko da yake cewa assalamu alaikum, barkanku da safiya. Salisu Ado Suleiman da masu fashin baki, fatan alkhairi a gare mu baki ɗaya. Sa'ad Mai Shayi Kaura Goje, shugaban group ɗin dandalin masoya Garanti. Wato yadda wata sabuwar ƙungiya ta 'yan siyasa ta ce ta fara nazarin samarwa yankin ci gaba. To alhamdulillah, hakika mun ji daɗin ɓullar wannan ƙungiya, sai dai ta yaya shugabanninmu da suke kan madafun iko za su mara musu baya? Fatanmu idan da alkhairi a cikin wannan tafiya, Allah ya mata jagoranci. To wannan sako ne daga Sa'ad Mai Shayi Kaura Goje. A sako na gaba yana cewa salam kanin jaridu, sunana Ahmad Rabiu Hanaf, kai tsaye nake sauraron ku daga nan Kantin Kwari, kuma dukkan labaran ku sun ji hankali na, musamman yadda shugaban ƙungiyar kwadago ya ce zai mutunta gayyatar da hukumar 'yan sanda ta masa. Muna fatan gaskiya za ta yi halinta, yana kuma muna fatan alkhairi, muna matuƙar godiya. Akwai sako daga Sabiu SD Alfindiki, garkuwar Dr. Mai Gatar, ya ce yana muku fatan alkhairi. Gaskiya mun ji daɗin duk labaran ku, musamman labarin da aka rawaito cewa matatar man fetur ta Najeriya za ta fara aiki nan gaba kaɗan. Allah ya kyauta, amin. Wannan ya ce assalamu, fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira jaruman kanun jaridu. Sako daga Abdulhadi Siza mai Liverpool MJB. To muna matuƙar godiya. Wannan saƙon kuma ya ce assalam gidan rediyon Garanti, masu gabatar da shirin kanun jaridu Salisu Ado Suleiman tare da Malam Dan da Guda Ambasada Kare, suna na Safiyanu Mustapha Gaya. Duka labaran kusan ji hankali na baki ɗaya, musamman yadda anti-corruption ta jihar Kano ta samu wasu manyan mutane da almundahana a ɓangaren sayan magani. Sharhi na, ya kamata wannan hukuma ta yi aiki ba sani ba sabo. To ba dai ta same su ba, ana zargi ne. A Safiyanu Mustapha Gaya, ba a same su ba tukunna, zargin sa ake yi, wanda dalili kenan da ya sa hukumar ta gayyace su. Akwai sako kuma daga Sani Leda Koki, ya ce labarin da NNPCL suka ce za su fara fitar da fetur a watan Septemba, Allah ya tabbatar, daga Sani Leda Koki. To wannan ma dai kamfanin NNPCL ya ce matatar mai ta Fatakwal za ta fara aiki ne a nan a watan Satumba mai zuwa kenan. Wannan kuma ya ce assalam, daga nan cikin garin Indabo, karamar hukumar Wudil, dukkanin shirin jaridun sun ji hankali na. Allah ya saka muku da alkhairi masu kanin jaridu. Sako daga Abba Jesse Indabo, garkuwar Ibrahim Ibro Gidi-Gidi. To Ahmad Sankana Ahmadu ma yake cewa salam, kanin jaridu sun ja hankali na, musamman labarin mutanen da aka kama da almundanar kuɗin magani a Kano. Muna fatan Allah ya sa a yi bincike na gaskiya. To wannan ya ce assalam SAS, labarin da jaridar Daily Post ta rawaito kamfanin NNPC ya ce matatar mai ta ƙasa za ta fara aiki Satumba. Sharhi na, Allah ya tabbatar, da Kamisu Bala Tsamawa bai Kamisu. Muna matuƙar godiya. Akwai saƙon Bilasar Aminu Akwa, shi ma ya ce labarin matatar man fetur za ta fara aiki nan gaba kaɗan ita ce ta ja hankalinsa. Haka ma Muhammad Bashir Datti shi ma ya ce labarin waɗanda aka kama, wato labarin da yake akan kama shugaban kwadago da hukumar 'yan sanda suka ce za su yi, fatan za ku tashi lafiya. To muna matuƙar godiya da waɗannan saƙonni. Kuma daidai wannan lokaci tuni Malam Suleiman Ɗandago da muke dakon jiran shigowarsa ya iso cikin zauren namu a sukwane. Malam Suleiman, barkamu da safiya.
To masu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam, da fatan mun waye gari lafiya.
Alhamdulillah.
Dan na ga kamar sassarfa kaɗan yi.
To.
Na ce to ko za a ɗan ƙona kitse ne.
Akwai 'yan lalururruka ne.
To haka ne. To Allah ya yi jagora, Malam Suleiman.
Amin, amin.
Malam Suleiman, mun karanto labarai da dama. Ban san daga wanne ya kamata mu fara ba. Amma dai labari na farko yana batu ne akan yadda hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama wasu mutane biyar bisa zargin badakalar sama da samar da magunguna na biliyoyin naira. Wannan batun nan dai da a baya-bayan nan ake ta faman takaddama a kai. To shugaban hukumar dai ya tabbatar da cewa za su yi bincike bisa adalci su kuma tabbatar da cewa an hukunta duk wanda aka samu da laifi da ake zargi.
To bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala.
To, alhamdulillah, wannan mataki ne na farko, kuma yana daga cikin ire-iren matakan da muke mafarkinsa. Cewan duk lokacin da aka samu matsala, to hukuma ko gwamnati ta tsaya ta yi abin da ya dace. Dukiyar al'umma ce aka ba su wakilci, ba ta gwamna ba ce, ba ta famanan sakatare ba ce, ba ta ciyaman ɗin riko ba ce, ba kuma ko ciyaman zaɓaɓɓe, duk ba tasu ba ce. Da ni da kai da su da 'ya'yansu da 'ya'yanmu namu ne. Wakilci aka ba su su kula mana da abin da ya kamata a yi. Saboda abin da muke fata, idan an samu irin wannan matsala ɗin, a cire maganar siyasa, a kalli al'umma, a kalli makomar jiha.
Wato musamman yadda shi ya nuna, kaga akwai misali wasu da ake tunanin suna da kusanci da manya, kuma duk da haka bata sa an
Na cikin gwamnati ne ko ba kana so ka ce waɗanda ana ganin kamar na cikin gwamnati ne ko suna da alaka da gwamna ko Shi shugaban ita uban jam'iyya ɗin baki ɗaya da sauransu.
sauransu.
So damun abin da muke fata shine irin wannan, na farko a daina kumbiya kumbiya wajen shi kansa idan laifi ya bayyana. Laifin da bai bayyana ba, to shine kuskure a riƙa kama kama sai an tono a ce wani yayi kaza. Wannan ko a musulunci ba a san wannan. Idan Allah ya suturta mutum, to ya rage nasa in ya suturta kansa. In kuma ya ci gaba da yin abin da yake, ran da ya tona kansa, kaga Allah ya masa da abin da zai masa. So a wannan gabar, irin wannan gabar, tunda abu ya bayyana har wasu sun tono an kama sunaye, to ya kamata a ɗauki matakin bincike. Shin zargin da aka yi da gaskiya ne? In gaskiya ne, abu na ƙarshe shine a yi hukunci. Wannan yana ga cikin babbar matsalar dukkan ƙasar ma baki ɗaya, ba wai jihar Kano ba. Za a kama yaro ya soki wani da wuƙa akan karɓa waya, an kama shi, an je an tsare shi, ba a masa hukunci ba. An ƙwace abin hawan mutum, an kashe shi, ba a yi masa hukunci ba. Yara sun haura gidan mutum sun kashe shi, ba a yi masa hukunci ba. Mace ko miji wani ya ganganci ya kashe ɗaya daga ciki kurin saboda saɓani na rayuwa, an je an aje su a gidan yari, ba a yi hukunci ba. Gwamna an zarge shi, ba a yi hukunci ba. Kuma babban ma matsala su in ka da ɓangaren manya, wannan kaga na ɓangaren ƙasa ƙasa iri na talakawa kenan. Su ko manya ma da abu ya faru sai mutum ya je kotu ya ce a hana kama ni.
Ka san kuma akwai batu na gaba ma akan gwamnan jiha, tsohon gwamnan jiha Kogin nan.
Wannan Kogiwa.
Kotun ɗaukaka ƙara ta ce ya fa gurfanar da kansa, ka san an neme shi a rasa.
To yanzu kaga dai irin wannan, kaga wannan yana nufin alama ba shari'a a ƙasa. Mutum yi laifi, zargi izo kansa, masu aikin tuhuma su je su ko kuma za su a je a karɓo wani wata oda da kotu, wai kar a kama ni, kar a tuhume ni, kar a ci zarafina, kar a yi min kaza. Shi ci zarafin dukiyar al'umma, kuɗaɗen da suke kwashewa, al'umma nawa suka ta gayyara rayuwarsu, suka tozarta rayuwarsu da ta 'ya'yansu, suka kasa cin abinci, suka kasa zuwa makaranta, ba sa samun lafiya sakamakon sace kuɗaɗen da suka yi. Su bari a yi binciken mana, ai ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Wannan yana daga cikin babban matsalar Najeriya. Akwai first class citizens, akwai third class citizens, akwai 'yan baya ga dangi ire-iren waɗanda duk abin da aka yi shikenan. To yanzu za ga shi kan saboda lalacewar tsarin harkar shari'ar, hatta ta 'ya'yan talakan, tun da yara da kake gani masu kwacen wayan nan da wanda suke kama kame, su ma me ake musu? Tun da aka yi zartar da dokar fyaɗe, dan Allah, a faɗin Najeriya ma, ba waya iya a Kano ba, mutum nawa ka ji ta shafa a jihohin Najeriya? In zan iya tuna kurin daga irin Niger State ne sai wasu jihohi wanda gaba ɗaya a jiha 36 nan ba na ji zaka ƙirga jiha 10 wacce aka zartar da dokar fyaɗen nan. Wani ita kanta fa dokan ka kalle ta tana da kuskunda fa. To amma a hakan ba a iya zartarwa. Me yake damun shugabanninmu? Gaya min wata ƙasa wacce za ta ci gaba da wacce ba doka tsayayye a kanta. Doka ita ce al'umma. So daga wannan abun sharri ne muke ja kanmu.
Kuma baka ganin kama akwai misali rashin duba na tsanaki daga ɓangaren shari'a?
To ai shi na ce tsarin namu ne na shari'a yana da rauni. Eh, ma'ana wato in an ce tsarin shari'a, ba alƙali ake magana ba. Duk da alƙalai suna tasa matsalolin, amma ai shi kansa alƙali is being guided by law.
Shi wannan kundin na
Eh, ai doka ce take guiding ɗinsa. Da haka duk son zuciya da alƙali sa sai yayi amfani da dokar, sai ya twisting, sannan ne zai iya. To dokokin da ake amfani da su suna da matsala akan rayuwar 'yan ƙasa. Sun fi favoring shugabanni akan Na ƙasa. Ai akan sosai kuwa. Sannan abu na biyu, dokoki ne waɗanda akwai tsofaffin dokoki waɗanda tun lokacin Turawa suka zo da su, har yau ake canjawa.
Abubuwa sun canja kuma da yake suke buƙata a sake
Ana digital era, amma ana amfani da doka ta shekara 70, shekara 80. To ka gani yadda ƙasa za ta ci gaba. Kuma waɗanda Allah ya ɗora masa alhakin wani abun, banda sharholiya, babu abin da yake gaban su na su ɗebi kuɗaɗe. Look at yanzu abin da ya faru, Kawu Sumaila ya fito ya faɗa, yanzu wanda yake cikin majalisa, ai kaga shi ya wuce labari, shi yana ciki, ɗanta ne.
Ganau ne.
Yanzu wanda ya fito ya faɗi cewa ni kaza ake bani, yanzu banda arena ɗan Najeriya kalle, sai wani ya fito ce ai ƙarya ne. Yanzu ka ƙarya ta Kawu Sumaila, mutum da yake dosar shekara 60 a duniya, tsoron wa zai ji? Kuma ya majalisar nan a baya, in ya fito in zagi zai ba har da shi za a zaga ba akan ana cinye dukiyar ƙasa, amma ya ji tsoron Allah, ya fifita tsoron Allah, ya faɗi gaskiyar abin da yake faruwa a majalisar nan. Amma kaga sun fito sun masa ca. So wani dai daga cikin rashin dokoki. Su kuma rashin dokokin nan shi ke leading mutane zuwa ga rashin kishin ƙasa, saboda akwai mutanen da nasiha kake so kai musu akan al'amarin ƙasa sai su bi, amma akwai mutanen da sai ka zungure su da sanda sannan za su dawo. Yanzu wanda zai ɗauki wuƙa ko ɗan buda isoki wani akan zai karɓi waya a hannunsa, wani kana da buƙatar kai masa nasiha? Ai doka ce za ta gyara mutum zama. To ba dokar, ka kama shi, ka je gidan yari ka ajiye shi, gwamnati ta gaji da ajiyarsa, an sallame shi wata ran.
An masa afuwa ƙarƙashin shirin afuwa.
To ka gani inda wannan ƙasa za ta ji. Faɗi wata ƙasa ƙwaya ɗaya a duniya wacce take rayuwa babu doka tsayayya. Duk nan ƙasar ni ban ga wata doka tsayayya take aiki ba, ni dai a iya fahimta ta, sai dai inda akwai wani zo ya gaya min. Amma ni dai wallahi, ka ji hada rantsuwa, wallahi ni ban ga wata standard doka ƙwaya ɗaya da zaka ce ga wani abu yana tafiya daidai a ƙasar nan ba, daidai da irin yadda constitution ya aje shi. Ni wallahi ƙwaya ɗaya ban gani ba. Kaga dai ba a cewa gaba ɗaya an rasa komai. To ni a iya hankali na, wallahi ni ban ga wani abu ƙwaya ɗaya da zaka ce a nan ƙasar yana tafiya daidai da abin da doka ta aje ba. In ga dokar, to sai ga masu zartar da dokar inda suke daban, inda dokar ta yi daban, saboda buƙatunsu ne a ciki. In rana ita yau, wannan gabar tana da alaƙa da wani abu muka yi magana akai. Akwai maganar masu kururuwar shugaban ƙasa na yanzu ya duba kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda suna cewa a ma canja shi. A rana ita daga cikin abin da na faɗa cewa ne ni a ra'ayina bana goyon bayan magana wani canji. A tsaya a kalle shi, a kalli rayuwar 'yan ƙasa, menene matsalolinmu dangane da shi tsarin mulkin. Hannu ne ya rubuta. Wato dan abin da hannu ya rubuta, to is subject to change anytime, any moment. Domin da mu da ake mulka da su masu rubutar da ajizai ne, duk gajeyu ne. Da mu da su ba wanda ya san an jima ma me zai same shi. Prediction ne kawai. Tunda aka ce ba za a bi abin da Allah mahaliccinmu ya ce ba, wanda shi ya san farkon mu kuma ya san randa numfashinmu na ƙarshe zai ƙare, aka ce bai isa ba, ba za a bi nasa ba. To duk mahalukin da zai zo ika wani gyara ko ika sabon constitution ko me za a yi, wallahi ba za a zauna lafiya ba. So daga maganar daga cikin abin da na manta a wancan satin ya kamata in faɗa shine, bayan maganar ka ce za ka gyara shi constitution, ka riƙa kallon rayuwar al'umma, menene gibin da ake samu, sai a kalli waɗannan dokokin da ake da gibin a gyara su, a panel beating ɗinsu. Ka gane? To abu na gaba shine, duk duniya a iya abin da na yi nazari ni gwargwado, ban san wata ƙasa da take ɗaukan copyright na dokokin wata ƙasa ta yi apply a ƙasarta wai da sunan za ta ja ragama al'umma ta a shugabanci ba, an banda a Najeriya. Kullum a riƙa cewa America kaza take, ko a ce Ingila kaza take.
Kallon su.
Ita kanta America, Ingila ce ta mata mulkin mallaka. Me yasa America ba ta ɗauko tsarin Ingila ta ce za ta yi amfani da shi ba? Ka san dalili? Duk ɗan adam akwai peculiarities, akwai bambance-bambance a tsakanin al'umma. Kuma shi shugabanci da kake gani, ba wata al'umma da za ta yi shugabanci ba ta sa al'ada a ciki ba, babu. Shi sa musulunci da izo ma bai kashe al'ada ba, sai i ba da gyara a inda za a ba da gyara, inda kuma ba ta karo da wato ai shi Ai ita wato a shari'ar ma abin da ya shafi tauhidi shi aka fi kallo dangane da al'ada.
Ci karo da dokoki na shari'a da addini.
In dai abin da bai shafi tauhidi ba ne, aƙida, za ga akwai sassauci. Shi sa ko ba a babun usulul fiqi, in kana ba ɗaliban ilimi sun sa akwai urfu a cikinsa. So daga babu yadda za a yi a ce wai za a yi drafting constitution, wai yan majalisa ko kuma wasu masu ruwa da tsaki su riƙa cewa wai a ɗauko na America ko na Faransa ko a ɗauko na Ingila. Wallahi in dai shi za a yi, Ko shekara 1000 za a yi wannan daban kwalan shi za a yi. Sai in za a yi, in za ka kawo gyara a constitution wanda doka kake so ta yi aiki, sai ka kalli al'adun al'ummarka, sai ka kalli addinin al'ummarka, sai ka kalli level of civilization na al'ummarka. Abubuwa da yawa ake kallo wajen yadda zaka yi drafting constitution. Amma ya zaka kana da al'umma da addinai a cikin ƙasa da al'adu da abubuwa da wai Najeriya ita kaɗai ce take da multicultural culture a duniya? To me yasa sauran ƙasashen da suke da sauran ƙabilu amma suka samar da standard tsarin mulki wanda yake iya it catered across duk ƙasashensu, kuma baka jin tashin hankali, wani ƙabilanci, wani kaza, wani kaza? Mu ne lalatattu, mu 'yan ƙasar mu ne lalatattu. Daka dole ne in za a yi gyara sai an kalli al'umma. Amma wallahi in dai za a koma wajen kallon Turai, su sun gina tsarin mulkin su ne daidai da bukatunsu, daidai da irin rayuwarsu. Yaya muna nan mu baƙaƙe, su farare suna da ilimi, mu taron jahilai ne, suna da hankali, mu taron wawaye ne? Tunda rayuwa da muke, I'm sorry, I'm sorry, wannan shine gaskiyar zance. In kurin da ba za ka ce misali ban yi abin, ban sa kalmar in a polite language ba, amma abin da na faɗa shine reality. Ka je bakin titi gani me alama hankali a wajen rayuwar mutanen mu.
Amma akwai masu hankali.
To ƙwaya nawa ne? Ƙwaya nawa ne? To kuma ka gane fa, ka je makaranta, ni ma na je, baki da fassara mu koyo. Ilimi shine abin da ka aikata, amma abin da ba To shine ilimi.
Aiwatar da abin da ka koya.
Amma ni da kai duk baki muka karanto, muka koyi fassararsa kawai. So daga magana guda ɗaya shine abin da muka aikata na ilimi, to sannan muka cika masu hankali. Babu hankali a cikin al'ummar da ba a aiki da abin da aka karanta. Hatta yanzu a ina to.
Teburin 'yan talla domin mu karɓi saƙonni. Idan muka dawo sai shirin na kanun jaridu ya ɗora. Masu sauraro, a ɗan dakacin mu.
Kuke ya ku jama'a masu buƙatar kamshi ya karaɗe ɗakin ku? To ku saurara, muna farin cikin gabatar muku da Well Done So Sweet Air Freshener. Hakika yana da matuƙar kamshi ba gaggautawa. Idan kuka fesa shi a cikin ɗakin ku, zai ɗauki tsawon awanni 24 kamshin bai ƙare ba. Well Done So Sweet Air Freshener yana da matuƙar daɗin kamshi na ban mamaki. Shi ya sa ma al'umma suke turmutsu zuwa siyansa domin su fesa shi a cikin motocinsu da ɗakunansu. Well Done So Sweet Air Freshener, kamshinsa har a makota, kuma yana nan a mazubinsa yadda yake a kan farashi mai sauƙi. Ana samun Well Done So Sweet Air Freshener a kasuwar Sabon Garin Kanon Dabo, rumfa mai namba 78, layin Abacha, shagon Alhaji Hamisu Muhammad Sayaya, ko a kasuwar Kofar Wambai, shagon Khalifa Cosmetics, layin Suleiman Babba a saman bene. Don ƙarin bayani a kira 08066722223. Well Done So Sweet Air Freshener, ku siya ku gwada, za ku ba wa ɗan aiki labarinsa. Kamfanin SYY General Enterprises ne suke.
Hukumar makarantar Aminu Kano College of Education Akko, Kwalejin Al'umma, ta haɗin gwiwa da Federal University Dutsen Ma na sanar da buɗe portal ɗinta don fara ɗaukar haziƙan ɗaliban da suka ci credit 5 zuwa 8 a NECO da WAEC don shiga karatun NCE da digiri kai tsaye zuwa level 100 a kusa-kusai masu yawa. Haka kuma wanda suke da 9 point a NCE ko IJMB ko kuma credit a diploma, su ma za a ba su admission kai tsaye zuwa level 200 na digiri. Ina ma'aikata masu HND da suke fuskantar bambanci tsakaninsu da masu digiri? Don Allah ya amsa addu'ar su, domin makarantar Aminu Kano College of Education Akko tare da haɗin gwiwar Federal University Dutsen Ma za su ba su admission kai tsaye zuwa level 300 na digiri. Akko Kwalejin Al'umma tana alfahari da ƙwararrun farfesoshi da doktocin ilimi domin ba da ingantaccen ilimi, NCE ko digiri, akan farashi mai sauƙi, biyan kuɗin makaranta daidai da samun. Burinmu shine bayar da ingantaccen ilimi domin gina al'umma. Kwalejin na gudanar da karatu a tsarin full time da part time. Za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a main campus, Kings Garden, bayan gidan man Total, Airport Road, ko a City Campus, gidan gangara, sabon titin Mandawari, ko kuma a lambar waya 08028344015 ko 08034569612 ko kuma 08161710360.
Zan ɗan ƙara sabo.
Akwai labarai masu ɗan ɗumi. Masha Allah, masu sauraro, barkanmu da dawowa shirin kanun jaridu kai tsaye daga mita 94.7 a zango FM tare da ni Salisu Ado Suleiman. Muna tare da Malam Suleiman Dandago. Malam Suleiman, barkanmu da dawowa.
To, sannun mu.
Ka koro bayani kuma sai muka tafi jan ruwan rijiya.
To ai da na ciki ake jan na rijiya ba. To haka ne, ai gara a ɗan nemo kuma ku nemi.
Na'am, to Malam Suleiman, ba sani ba a gurguje ko
Dan dajiya zan yi akan abin na faɗa, dan na ja dogon bayani akan shi asalin labarin, so kar mutane su manta menene ja duk wancan dogon bayan da muka yi. Magana ce ta bincike da gwamnatin jihar Kano ta sa a yi, har aka so kama waɗansu bisa zarge-zargen da ake ganin akwai ƙanshin gaskiya. Domin ba ƙanshin gaskiya ma ko kama mutum ba za a yi ba, amma aka so ganin akwai ƙanshin gaskiya, to dole a kama mutum a zo da shi kusa, saboda abubuwan da suka yi nisa a ji daga bakinsa, ko ba haka ba? Da shine tsarin bincike. To abin da yake so in kira mai girma gwamna, nake so in wa nasiha, da mu da shi dufan bayan Allah ne. Kuma yanzu bari in amfani da harshen sa na 'yan siyasa cewa fa yanzu shine mai takalmin ƙarfe, kowa ya taka ya taku. Idan gwamna fa bai ɗauki mataki akan irin abubuwan da ake zarge-zarge irin a gwamnatoci a baya duk ana yi, yanzu shi ma izo ya ɗaura akan irin abin da na baya suka yi, isassu si abu a ƙyale su, to sani randa aka fasa kukansa da dukkan wanda suke goya masa baya, ba wanda zai belinsa a wajen Allah. Kuma Allah zai revising wannan duk abin da ya faru sai an tashe shi. Yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Allah zai tashi kowace al'umma da shugabanninsu. Wasu malaman a tafsiri suka ce littafi ake nufi, shine al'imam, wanda littafin da zai jagoranci al'umma, to gobe alkiyama zai taso kowace al'umma da littafin da ya jagoranci su. Wasu kuma suka ce a'a, shugaba. So haka in shugaban da ya jagoranci al'umma bisa adalci ya jagorance su, ko kuma bisa ra'ayi da son zuciya ya jagorance su. Saboda mai girma gwamna isan da akwai wannan ƙalubale a gabansa. Ko ba daɗe ko ba jima, mutuwa tana nan. Allah baya mantuwa, kuma an yi rikodin ɗinsa. Mai girma gwamna ya amfani da wannan dama da takalmin ƙarfe da Allah ya bashi, ya gwada wa waɗansu ciwon da gaske yake neman tsira yake a wajen Allah, ba kurin tara abin duniya izo ba. A cikin wannan hukuncin da zai ɗauka kuma Allah ba zai hana masa duk abin da zai bashi na falala ba, domin ita kanta samun kujerar ai falala ce. To kuma tsoron wa zai ji? Saka kar ya dakata tsarin siyasar da shi da duk waɗanda za su yi masa barazana gobe kiyama, kuma idan ba wanda zai iya taimakon wani. Saka a ba da kyakkyawan misali wanda shi kansa ɗaukan wannan hukuncin zai ba shi wata nutsuwa a ransa, ta hanyar da duk mutumin da gwamna ya ɗauki amana ya bashi zai ji tsoron ici. Domin in shugaba ya ɗauki hukunci akan wannan kusa da shi, to duk wanda ya gayyato nan gaba zai tsaya taka, zai ɗaga hannu kuma ya jira sai abin da gwamna ya ci. Ga ka'ida na, akwai duk abin da aka baka, akwai term of reference, za a ce ga ka'idojin da yake so ka yi min aiki na. So haka kowa zai daidaita son sa, ya tsaya ya san cewa ba Najeriya ko dukiyar al'umma ba wai giwa ce ta faɗi kowa isa kwalinsa na makaranta iyanki abin da ya ga dama ba. Wannan kaga wrong calculation ne, wrong philosophy ne. So haka ya kamata gwamna ya yi amfani da wannan damar a yi adalci, waɗanda laifinsu bai kai ya kuma ko kuma wanda zargo su aka yi saboda dalili, a yi adalci, a kalli zurfin laifin kowa, a ajiye shi a mahallinsa, amma akwai da darasi saboda shi kansa gwamna ya samu nutsuwa dangane da waɗanda zai bawa amana nan gaba. Muna fata in ya samu wucewa shekara 4 ta gaba, kaga duk wanda za zo ya ba musu kyakkyawan misali. Amma in aka bar abin da yan lele, to gwamna isa ne ciwon gobe kiyama da shi da su da aka yi wa alfarmar za su tsaya a gaban Allah. Mu kuma da aka tozartar da dukiyarmu, muka rasa abin da za mu ci a rana, tun mu za mu zo gaban Allah gabaki ɗayanmu, kuma Allah zai hukunci a kai.
Haka yake, Malam Suleiman, mu je ga batu na gaba. Gwamnatin tarayya ta kafa wani kwamiti mai mutum 10 wanda zai bibiyi tsarin baiwa ƙananan hukumomi cikakkiyar damar da kotun koli ta ba su na 'yancin gashin kansu. A ranar 11 ga watan Yulin da ya gabata ne kotun ta yanke hukuncin na baiwa ƙananan cikakkiyar 'yanci, tare kuma da umartar gwamnoni su zare duk wani hannunsu daga cikin lamuran ƙananan hukumomin. A to sai dai
Lamuransu ko kuɗaɗensu da ake basu.
Kuɗaɗe.
Ka san ita harshen kotu yana da wuya sha ne ka ce komai to ya hada Yawa, kuɗaɗensu da ina jin akan case ɗin kuɗi kuma aka je aka case ɗin.
Ta'ammali da kuɗaɗensu. Tunda magana ake
Yawa.
To a kan shi ne dai. To ban sani ba ma Suleiman, wannan kwamiti wani irin ƙalubale zai fuskanta, duba da masu sharhi kuna yawan kalubalantar gwamnoni da cewa suna kawo gagarumin matsala a harkar tafiyar da shugabanci a Najeriya?
To bismillah, ai ba masu sharhi ba. Tunda shugaban ƙasa Buhari ya ce ba wata matsala a Najeriya sai gwamnoni.
Tinubu shi ma yanzu zai sake maimaitawa. Ai ka ga magana waɗannan mutum biyun.
Magana muke da ku masu
A to ai sa ne ma a maimakon su masu sharhin yawa, ni na a maimakon su, ni kuma na ce dukkaninmu maganganun mun kaɗa duk masu sharhin Najeriya na print media da electronics nan, gaba ɗaya maganar mu bata kai ta waɗannan mutum biyun ba. Domin su ne ƙololuwa, su suke zama a tebur a kasa arzikin nan, su suka san me suke basu, su suke yaushe ake bayarwa, su suka sanya ake watandar. Mu duk leƙe-leƙe ne da zakule-zakule, amma wanda ya raba ya bayar, ya zo ya ce wane mugu ne, to ai ina ganin ƙarshen zance kenan. Wanda ya raba ya bayar, ai ƙalubale ne mara adadi, ƙalubale ne mara adadi. Domin su 'yan kwamitin na farko dai, idan ba sun nuna kishin ƙasa ba, tun daga nan ma aikin zai lalace. Shi kuma yana daga cikin abin da an jarabi Najeriya, ba kishin ƙasa babu, daga talakawan har shugabannin, mabiyansu da shugabanninmu, masu iliminmu da jahilan cikinmu, ba wanda ke kishin ƙasar nan. Kowa burinsa ya karya ƙasar, ya tara shi kaɗai.
Da yawa dai.
Mafi, I'm sorry, ai nace mafi yawa. To aka gane ashazu la yuqasu. Kana da mutum 10, takwas da sun lalace, to ya zaka da guda biyu? In ka saka shiga rububi, in an ce nemi ƙwaya biyun, kai ya zaka gano su?
Da wahala.
Ta mu'amalar su kurin zaka gane. To mu'amalar ita ce aka rasa ya a cikin mu, ka gane? Sai ka inda a ce su 'yan kwamitin za su yi da gaske, akwai commitment, za su yi da gaske. Sai ka tunda authority ne daga fadar shugaban kasa, shi kuma fadar shugaban kasa authority ne daga kotu, inda shine ƙarshen gatan kowa, kotu. So daga magana ce kurin za su sa kishin ƙasa, su kalli irin halin da al'umma da ƙasa take ciki, kurin su ɗauki matakai su yi aikin su. Ko gwamnoni su ba su haɗin kai ko kar su ba su haɗin kai, su yi iya abin da Allah ya sanar da su, su je su nazari da binciken duk abin da suke gani, su yi mapping out na duk abin da shine zai zama alkhairi a cikin harkar, su yi drafting, su tura shugaban ƙasa, shi kuma ya rage nasa in zai executing ko kai yayi.
Muna wannan fatan. Malam Suleiman, akwai wani batu da ya ja hankali a wayewar garin yau daga shafin jaridar BBC. Wata sabuwar ƙungiya aka samu ta gogaggun 'yan siyasa a arewacin Najeriya, wadda ƙungiyar ta ce ta fara lissafin yadda za ta samar da mafita ga yankin. Ƙungiyar da ta kira kanta da ƙungiyar masu kishin arewacin Najeriya, sun kuma bullo da yunkurin su da nufin samawa yankin arewa ingantaccen shugabanci da alƙibla ta fuskar siyasa, tattalin arziki da kuma zamantakewa. Daga cikin waɗanda suke cikin wannan ƙungiya akwai tsofaffin gwamnoni, ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa, tsofaffin sojoji, 'yan sanda da dai sauran masu ruwa da tsaki a wannan yanki na arewa. Bayan taron da suka gudanar a jiya a Abuja, sun amince da naɗa tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon ministan ilimi Malam Ibrahim Shekarau a matsayin jagora. Malam Suleiman.
To, wala Allah bai kamata ne dogon sharhi ba.
Na'am.
Da a ce sun fito daga cikin manifesto ɗinsu hanyoyin da za su yi actualizing waɗannan abubuwan da suka faɗa.
Abubuwan da suka lissafa.
Su faɗar manufofin, objectives ɗin, ba shi ba ne. Ko shaiɗan ya zo, da shaiɗan da zai ruɗi kakanmu Adamu da kakarmu Hawwa'u aljanna, cewa inni lakum laminan nasihin, nasiha nake muku. Shaiɗan da zai ruɗe su su ci bishiya, cewa shi ma yana da nasa objective ɗin na zuwa wajen su, ya ce musu nasiha nake muku, in kuka ci za ku dawwama. Sadaka, I'm sorry, lokaci yayi nisan da ni dai ba na son lafazi irin wannan, saboda kamar lafazi ne na tazkiya, tsarkake kai. Amma akwai mahallin da in ya zo ban da zan sai na shi. Ni dai an daina ruɗata a nan ƙasar da irin waɗannan ƙungiyoyin.
To amma ai kaga sabuwar ƙungiya ce misali.
To ai me bambancin ta da na da?
Akan maganar da ta bullo da yanda
Me ba tsaya ka ji, tsaya ka ji, me bambancin PDP da APC da NNPP da Labour? Me bambancin su? Duk da bankwala ake yi. Idan yanzu ko jiya na ji a nan Kano wasu 'yan APC sun yi decamping, sun dawo NNPP. Saboda ba za su yi azumin shekara 4 ba. Sun ci sun sha shekara 8, sun yi azumin su da buɗe baki lafiyayye. So yanzu kuma sun ga za su koma su azumi ɗore na shekara 4. Daga za a soma sulalewa kuma za a sake dawowa nan.
Wato dai kana ganin kamar wannan yunkuri shi ma manufar siyasa ce kawai a tattara.
Ai gidan jiya, ai gidan jiya, Gidan jiya kawai, gidan jiya. Kuma ina da dalilai na.
To ko za mu
Da a to ai abin da sa na ce a to ai abin da sa ba na son na riga malam masallaci. To bari in baka wani misali ɗaya. Duk musamman tun da ka an ayyana manyan akwai tsofaffin gwamnoni, sojoji, to me suka manta jiya ba su yi ba al'umma ba su yau suke tuna suka gano shi?
ma'aikatan A yankin arewa.
Menene suka domin duk wannan gwamna yana da yankin doka gagarumi a hannunsa. Gwamna fa, to me ya manta wanda bai yi ba, wanda sai yanzu i gano ya kamata a yi? Magana ake ta mutanen nan, coalition na mutanen da aka lissafa, da su ake haɗewa ake durƙusar da ƙasar. Bari in baka misali. Wallahi da da gaske suke, wallahi azim wannan zanga-zangar da aka yi ta kwanan nan, wallahi da ba za a yi ta ba ma. Wallahi ka ji na rantse ma da girman Allah, waɗannan mutanen da aka faɗi ɓangarorin da suka fito, wallahi in suka rubuta takarda, offer letter zuwa ga shugaban ƙasa, mu ake shugabanta, ba ƙasar ka bace, ƙasar mu ce, kuma gumin al'umma ne ya kai ka kan kujerar nan, ba mu yarda da cire subsidy ba, shigo da dala a riƙa ciniki da ta a cikin ƙasar mu, a tsarin kasuwanninmu, a ajiye naira a wulaƙanta ta, 'yan ƙasa suna shan wahala saboda rashin tsayayyen farashi da tsayayyen abubuwa. In suka kawo waɗannan abubuwa guda uku ko huɗu da suka dama al'umma, in suka ce wallahi tallahi ba su yarda ba, wallahi sai shugaban ƙasa ya canja. Ka ji na rantse ma, inda da gaske suke, wallahi ba za a yi zanga-zangan nan ba. Wallahi waɗannan mutanen sun isa su remote control ne, wallahi sai shugaban ƙasa ya janye.
Kalaman da suka yi na cewa ma wai zanga-zangar da aka yi ta nuna irin matsalar da ake da ita a arewa kenan, kamar wani ihu bayan hari kenan.
Ai ya wuce ihu bayan hari, ai wanda ya faɗa rijiya ne ma. Ya ba tabargajaji bayan an sare masa kai tana da layar zana eh, sannan ya matsa kuma ganga jikin ma ta ɓata, kaga ko jana'izarsa ma ba za a yi ba.
Sai tuna akwai laya a To amma Malam Suleiman, wannan misali ba a iya cewa akwai wani fata ba na ganin cewar tunda
I'm sorry. A nan na sha faɗa cewa ni shugabanni ba sa min kyakkyawan fata. Ni kuma ba zan musu kyakkyawan zato ba. Domin wanda yake min kyakkyawan fata shine zan masa kyakkyawan zato. Wanda kullum fatansa idan ne, kullum fatansa karya rayuwata da ni da iyalaina, rayuwa ta gagare mu, mun rasa yadda za mu, numfashi muke da kyar, babu abinci lafiyayye, ba matsuguni lafiyayye. Sun ɗibi dukiyar ƙasa, sun arzuta kansu, sun arzuta 'ya'yansu, sun arzuta irin abokansu da irin waɗanda suke ganin ya dace su yi arziki. Mu da muka yi musu kashi a gada, mu muna rayuwa kakani kai, muna talauci, kuma mutum ce masa kyakkyawan zato. Ni ba mahaukaci ba ne, ko ban je makaranta ba, shekaru na ya kamata su yi aiki a kaina, domin shekaru ma makaranta ne. Saboda ya kamata mu kalli na baya, shugabannin baya su haka suka yi. Ƙasan nan fa, faɗa mun dattijo kwa ɗaya. Wannan mutane ba sa so a faɗa. Ni yanzu an ce in faɗo wa dattijo mutum, shi zan faɗa, Obasanjo.
Kuma?
Sosai kuwa. To ai ita gaskiya ko a kanka ta kama sai ka faɗi ta, dan kana zunubi in dalili na bayani izo, ba za ka yi pretending ka ce ka halatta zunubin ba dan kai kana yin sa. Haka ake haƙuri, sai ka faɗi ko da laifin kai ma ya shafe ka, sai ka faɗa, saboda lahira ake ji, zafa a mutu.
Ba shakka.
Ina Abacha yake? Ina Shehu Shagari? Ko ina
Murtala.
Ina Murtala? Ina su Sardauna suke?
Sardauna.
Dukkanin sun tafi, sun kuma zuwa ga Allah. Ina Yar'Adua? Najeriya za ta dawwama illa ma sha Allahu. Amma duk wani mahaluki da zai zo wanda za a iya bashi kariya, dan in ka gaya masa gaskiya zai mutu. In ya mutu to sai to kuma sai me? Mutum nawa ne suka yi rigima da gwamnatin Abacha? Nawa ne suka yi shi kansa wannan shugaban ƙasa ai gudu ya ma ya koma Faransa da zama. Yau ina Abacha yake? Yau kuma shi ba shi Allah ya arawa lokaci ba. Me ba su gaya gwamnatin Abacha ba na zalunci? Yanzu da ana mutuwa a dawo, shugaba Tinubu zai kalli gwamnati, zai kalli Abacha. Kurin Abacha a ce ya koma gefe ya tsaya na kallo, kar isa baki. Yanzu zai kalli Abacha ya ce kai azalimi ne a lokacin gwamnatinka. Masifar da muke sha yanzu a zamanin Abacha ba mu sha ta ba. Sai ka magana da ake yi, waɗannan mutanen da za su fito su ce sun buɗe sabon kaza, za a yaƙi kaza, wallahi ba da gaske suke ba.
Wallahi inda gaske suke, na gaya ma, suka rubuta takarda, saboda waɗannan mutanen suna da rayuwar al'umma a hannunsu. Waɗannan mutanen da ka lissafo, wallahi yadda suke da tasiri a cikin mutane, shugaban ƙasa bai isa ya juya ƙasar nan mun ba su.
Malam Suleiman, abin tambaya.
To.
Akan gabar da ake ciki yanzu.
Na.
Idan ba irin wannan matakan ba, tunda su ne misali a iya cewa jagororin da za su iya kai kukan talakawa inda za a ji.
Na. Na.
Idan ba irin ɗaukar wannan matakan ba, me ya kamata a yi?
To me na kafa ƙungiya a ɗaukar mataki? Ƙungiya wani gyara za ta kawo a cikin rayuwata da taka? Halin da muke ciki na talauci da kunci, ƙungiya ake da buƙata a kafa? Critical measures ake so a ɗauka against wannan tsarin na bad leadership da ake kai. Misali, idan suna so su ɗauki yaran daga root, su fito su gaya mutane cewa daga yau ka a sake zaɓar APC.
Misali.
Eh? A to misali, shugaban ƙasa bai je ofis ya bi record na handing over ba, ba abin da gani, ice subsidy
It's gone.
Has gone. Kuma ya je ya shiga ofis yanzu, ko a jiya na ji kamfanin NNPC yana ƙarya cewa ba a biyan tallafi. Manyan mutane masana na ƙasa sun fito suna cewa ana biya, su suna cewa ba a biya. To yanzu misali, a to amma a doka zaka shugabanci mutane da ka baka zai ka ga ya tsarin ƙasa yake ba. Daman shi ka san, misali zan baka shi, cire tallafin nan tun lokacin shugaba Buhari kafin ya tafi, a rabin shekara da ya rage, wanda tana ana rantsuwa a watan 5, kaga za a wata 31, to watan 6 za a kama, kaga shekara ta raba. To daman budget din da aka yi na shugaba Buhari a wannan shekarar, iya na wannan wata 5 din kawai aka yi. Daman cire subsidy zai fara daga watan June a lokacin da shi shugaba Buhari ke mulki. Already ma sun gama wannan planning din, sun gama tsara wannan abun. To yanzu da yazo ya faɗa ba tare da ya ja karanta hand over, ko da ya shugaba Buhari ya kira shi, shi da shi personal a tsakaninsu sun yi magana, ya nuna musu sirrin komai. To amma a doka ta aiki, mu 'yan ƙasa me muke expecting? Sai shugaban ƙasa an rantsar da shi, ya shiga office, ya zauna sati ɗaya, sati 2, muna sa ran ya yi proofreading na duk abin da aka ije isamu na handing over. To daga nan sai mu so mu jiran me zai faɗa dangane da abubuwan da ya damu al'umma. Amma a filin rantsuwa fa ya ce kuma yanzu ga yadda ake. To yanzu waɗannan mutanen suna nan, sun je sun same shi, misali, su duk matakan da ya dace a sirri a matsayinsu na manya, sun je su ba shugaba, su gaya masa a rubuce, su je su same shi, su samu masu ba shawara, duk sun yi, suna da record, sun aji, gwamnati ya buris da su, sai su fito su ce jama'a, daga yau idan zaɓe ya zo kar a zaɓe APC, ka gani.
Tunda da shine makami misali na talaka da
Ai direct combatant ake wa mutane. Yaƙi aka ɗaura mana kai tsaye na talauci, ba wani dabaru a cikin, ba da dabaru aka kawo talaucin ba, kai tsaye aka kawo mana yaƙin, aka ɗora mana shi. Sai ka su waye su ma ba za a samu fire brigade approach su ma da gare su ba. Shi Malam Bahaushe cewa jifa ta inda ya zo, to ta nan ake mai da shi. Idan aka gaya shugaban ƙasa kaza fa haɗari ne ga rayuwar al'umma, al'umma ake shugabanta, shugaban ƙasar nan ba dabbobi ba ne, kuma al'umma ne sai kai ka, ƙuri'unsu ne sai kai ka, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka yana da haƙƙi. In ya ƙi, sai a fito sai a biyo da shi, shi ma ta bayan gida, sai a nuna cewa jama'a ba dabbobi ba ne. Wannan shine matakan da irin waɗannan mutanen za su ɗauka. Amma magana wa a kafa ƙungiya, a je a riƙa zama a tebur a sha shayi, a raba musu motoci, a ba su kuɗin allowances, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, irin wannan duk wannan wani abu ne tsohon yayi ne, ya wuce ga dukkan mai basira wanda ya fahimci da rayuwa take kuma ya san wannan ɓata ɗan ƙasa lokaci za a yi, ba abin da za a yi kawai. Inda gaske ne a fito a gaya mutane, jama'a, ga wata jam'iyya mun fito da wani sahihin mutum ne, lokaci kaza shi muke so ku zaɓa. Misali, an yi shekara 2 wannan gwamnatin ta tafi, an haura rabi, da sun soma mobilization na siyasa, waɗannan jagororin su lif in sun gama ba shugaban ƙasa shawara da gwamnati ba su yadda ba, to su lif in wannan lokacin ya zo su fito su ce mun lura dukkanin jam'iyyun nan na gwamnati ne, gwamnati na favoring ɗinsu, mu mun fito da ɗan takara, a fito da mutumin da 'yan ƙasa za su yi masa kyakkyawan fata ko kyakkyawan zato. Amma matsawar ƙungiya kowace iri ce za ta riƙa bin gwamnati a irin halin da ake ciki yanzu, wallahi tallahi sai da mu za a sake.
Malam Suleiman, a gurguje, duba da yanayi na lokaci, akwai wancan batu na shugaban ƙungiyar ƙwadago tsakaninsa da rundunar 'yan sanda ta ƙasa, Wanda suke zargin sa tare da aika masa gayyata. A jiya dai babban abin da ya ja hankali, a ƙungiyar kwadagon ta ce muddin aka kama shugabanta misali ko aka ci zarafinsa, to za ta dakatar da ayyuka gaba ɗaya, za ta ɗau mataki na tsunduma yajin aikin sai baba ta gani. Yayin da bayan haka kuma shi a jiya shi shugaban ƙungiyar NLC ɗin Joe Ajaero ya ce zai mutunta gayyatar da 'yan sandan suka masa, amma maimakon jiya Talata zai je ne a ranar Laraba 28 ga wata. Ban san wani irin kallo kai wa wannan sato kasa katsi na tsakanin misali, kuma furucin da ita NLC ta na cewa za ta dakatar da ayyuka mataki ne da ya kamata ta ɗauka? Tunda zargi ne da tsakaninsu da 'yan sanda da kuma su.
Ai kar ka manta fa, mutumin nan har gidansa an je an ci mutuncinsa a baya. An je an kama shi, an dake shi. A dokokin Najeriya ban san da aka ce a daki mutum ba. Ka san su da ita hukumar 'yan sanda da DSS, wani lokacin ni fassara da nake musu ba 'yan ƙasa suke wakilta ba.
Ba suke wakilta.
Shugabanni. Saboda interest ɗin shugabanni kawai suke wakilta. Ba dokokin ƙasa suke kula su ga cewa ɗan ƙasa ma yana da wani haƙƙi ba. Ni wannan iya fahimta ta kenan. Bisa irin abun da suke faruwa occasionally. Time to time abubuwa suna yawan faruwa. Za ga in sun tashi, abin da ya shafi interest ɗin shugabanni kaɗai suke karewa. Musamman hukumar DSS ba ruwanta da talaka. A inda aikinta kawai ke shafar talaka, idan rigima ta zama ta ƙasa irin 'yan Boko Haram ko abubuwan da ake, to suna zuwa sannan su bincike, kaga sun yi binciko a inda duk a suke, tunda rigima ce tana shafar talaka, tana shafar shugabanni, to talaka yana samun sauƙi. Amma usually ka kalli main aikin su kawai ba 'yan ƙasa suke ne target ɗinsu ba, shugabanni ne target ɗinsu. Saboda idan ƙungiyar ƙwadago ta ga za a ci mutuncin shugaban ƙungiyar ƙwadago ba tare da wani cikakken dalili, tunda ai shi a duk tuhuma ta laifi ma ai ba magana cin mutunci. Gayyata ka muke bisa laifi kaza, ka zo ka ansa. Shi kansa wannan honoring ne, kuma haka daman doka ta ce ba ce a je a kamo ka da sarƙoƙi da ankwa da waye da sauransu ba, sai in kai resisting, ko ba haka ba? Idan ka zo shikenan. To amma kar ka manta a baya ai dole su 'yan ƙwadago za su kalli me ya faru jiya ne. Saboda an taɓa zuwa har gida an kama shi kuma an ci, an lakaɗa masa duka. To kaga za su ɗauka second round ne wannan. Da haka dole ne su kalli me ya faru a jiya don su ɗauki mataki against abin da zai sake zo musu a nan gaba. So haka ni ba na ga, ni ban ga laifin, ni ban ga laifin.
Su tafi yajin aiki kuma mutanen da zai shafa haka.
Ai ittaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Man Salisu, in dai zaka riƙa kallon wannan, to ba ran da zaka yi gyara. Idan ka ji targaɗe ko kai karaya sai a ƙyale ka, saboda kai idon ka yi hawaye, kar hancin ka i majina, kar harshen ka da haƙorin ka su yi kuka, kar kunnen ka i toshe, saboda kar kai juwa kai gumi lokacin da aka danne ka za a ja ƙashi a ɗora. In dai ana kallon wannan sauran sassan jikinka kar su ma su ansa, to sai a ƙyale ka da karayar ka. Shi gyara al'adarsa daman sai an taɓa wani abu. Shi sa Allah yake cewa idan hankalin mutum ko kiyaye fitinar da ba iya waɗanda suka yi zalunci za ta shafa ba. Ita barna in ta zo, to gyaran ta fa sai ta shafi kowa. Gyaran ta sai ya yanzu buga wannan masifar talaucin da ake ciki, ƴaƴan da suke ciki ma ta shafe su, domin mu magidanta ba ma iya sayan kayan daɗi da kayan kusa da baka na kwalan da makwalai da zaka ba uwar yaro ta ci dan cikin i lafiya ba. Ba ga an rasa samun, in ka shiga musamman nan ƙwarya Kano, ban zai sauran garuruwa ba, banda wainar rogo da awara babu abin da ake rububin saya. Shinkafa, mai da yaji, ba wani vitamins, ba wani malnutrition yana nema ya kama 'ya'yan mutane a wannan rayuwa da ake ciki. Sai kaga fitina ce. To fitina ce kaga ta keto. Fitinan nan kuma kaga ta shafi hatta dan ma da ba ya shiga shi ta shafe shi. Saboda ubansa ya gaza samo abin da ya kamata a bashi, a ba uwar ta ci dan ta samu lafiya, an ta tashi ta haihu lafiya. So daga wannan ni na ga kwadago, ni ban ga laifinsu ba ko guda ɗaya a ciki. Illa iyaka shawara shine su hukumomin tsaro su duka ɗaukan matakan da ya dace akan al'umma. Duk shugaban da izo, da su matsayin, wato ka san matsalar majami'an tsaro, su dokokinsu ne suna a bauɗaɗɗun dokoki ne.
Su ma dai za a sa su a cikin masu buƙatar a sake yin duba.
To ai eh mana, eh mana, to ai saboda su dokoki ne, in shugaba ya ce da kai kaza za a yi, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, ko halaka ne ko ba halaka ba ne, haka za a yi. Ba za a ba shugaba shi sa da zan ce maka to faɗi dattijo. Saboda tun misali idan shugaba ya ka abin da ba daidai ba, su jami'an tsaro tun da haka orientation din suke, don me yasa ba za a samu a cikin dattijan ƙasa su riƙa zuwa su je hankali su dinga taka birki a wasu abubuwa ba? Amma kana ganin majalisar shugabanni ma ta ƙasa solidarity suka ce ba wani kuskure a cikin tafiyar da mulkin Tinubu. To yanzu wannan ƙasar ita ce shugabanni da tije 'yan shekara 80, 'yan shekara 87 sun zo sun ce da sun yi solidarity ba kuskure, mu muna cin gashi, gashin mai kauri, kuma suna faɗa wannan lafazin.
Malam Suleiman, musu ne lokacin namu baki ɗaya ga ɗimbin sakonnin masu sauraro, duk da dai mun fara ɗauka a farkon shirin, mun gane su kuma muna matuƙar godiya. Malam Suleiman, ya sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da haka dai zamu naɗe tabarmar shirin na kanan jaridu a madadin kowa da kowa daga sashen labarai da lamuran yau da kullum, musamman ma shugaban sashen Abdulbaki Alamar Sharifai, a madadin Hafsa.
Akwai wata rasuwa da aka yi masariki na ne, wan matata Mustapha Magaji Soron Ɗinki, jiya Allah ya masa rasuwa. Na fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa afuwa. Tsohon ma'aikacin local government ne a Tarauni local government, iya ritaya. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Allah ya gafarta masa. A madadin Hafsa Kaila na Rabi'u da ta sarrafa mana na'ura da Murtala Shehu Abubakar, suna na Salisu Ado Suleiman, a madadin Malam Suleiman Dandago nake cewa ci gaba da sauraron Guarantee Radio. Mun bar ku lafiya.